Cewar Sarkin Kano Alwali ya yo hayar mayaƙa domin su taya shi yaƙi da mutane masu yin jihadi a Kano. Wannan runduna ta mayaƙa kuwa ita ce mayaƙan wani buzu da ake kira Agambulu, wanda ya kasance hatsabibin mayaƙi, kuma sarki ya ba shi kuɗi da kyaututtuka akan ya zo ya yaƙi jama'a masu yin jihadi a Kano. To a yau za mu duba wannan yaƙi wanda aka sa suna yaƙin Agumbulu. To amma a wannan guri ne kuma mutan Bichi da na Tofa suka zo suka musulunta, suka shiga cikin ƙungiyar jama'a masu yin tajdidi da jihadi a Kano, masu ƙoƙarin tabbatar da shari'ar musulunci da kore shirka da tsafi. Da jama'a masu yin jihadi suka gama abin da suke yi a wannan guri, sai suka zarce da tafiya ta su zuwa arewa, suka shige wani gari wai shi Marke, suka sauka a Tattarawa. Gaba ba kowa a garin, duk mutane sun gudu saboda tsoro da labarin da suka ji na cewar jama'a masu yin jihadi sun nufo garin. Bayan jama'a sun sauka sun kafa bukkokinsu suna hutawa, sai labari ya je wa la'antaccen nan ɗan ta'adda munafiki, wato Agambulu, wanda Sarkin Kano Alwali ya siye shi tare da mayaƙansa don su je su ƙone gidajen jama'a. To su jama'a sun saki suna ta ibada ta su, suna zaton babu sauran yaƙi mai zuwa a kusa da su. Sai kawai Agumbulu ya tara mayaƙansa ya doshi inda jama'a suke a Tattarawa. Kafin Agumbulu ya iso inda jama'a masu yin jihadi suka yi sansani, tuni ya tsara yadda mayaƙansa za su yi yaƙi da jama'ar masu yin jihadi. Da farko dai baradai masu dawaki su suka fara yin ɗauki kan jama'a masu yin jihadi. Da jama'a suka ga haka, sai su ma suka tarye su, yaƙi ya rincaɓe. Wannan karo na farko baradan Agumbulu sun sha kashi, gama jama'a sun turmuza hancin mafiya yawansu, saura kuma suka ba da baya. Da shi jagoran tafiyar Agumbulu ya ga haka, sai ya janye baradansa, kuma ya ba wa mahaya raƙuma umarni su faɗa wa jama'a masu yin jihadi. Azbinawa da Bugaje masu raƙuma suka yi ihu, suka faɗa wa jama'a masu yin jihadi da yaƙi, su da dakarunsu da masu hannunsu. Da dawakin jama'a masu yin jihadi suka ga raƙuma sun yo kansu a guje zalau zalau, sai suka firgita suka dinga taɓarya da haniniya suna kada mayaƙan da suke kansu. Da Agumbulu ya ga jama'a masu yin jihadi sun ƙuntata sun ruɗe, sai ya yi tsawa ya ce a ƙara matsawa. Jama'a suka ji gaba da yaƙi a wannan hali. Kowa ya ga wannan yaƙin zai yi tsammani a wannan ranar za a gama da jama'a masu yin jihadi baki ɗaya. Allahu akbar! Rundunar Allah ba ta faɗuwa. Ana cikin wannan hali can sai Sulluɓawa suka danno, sai ka ce abin farauta suka biyo. Da zuwansu suka ga 'yan uwansu sun kusan tagayyara, sai suka yi kabbara gaba ɗaya suka faɗa wa Agumbulu da mayaƙansa da yaƙi. 'Yan baka suka dinga zabga kibau kamar ana ruwan sama. Raƙuma da mahayansu suka dinga kururuwa suna faɗawa jeji don masifar harbi. Dakarai suka rasa inda za su sa ransu saboda tsananin bin da 'yan baka na Fulani Sulluɓawa suke musu. Da raƙuma suka birkita suka tarwatse suka shigi jeji tare da mayaƙa, sai 'yan baka suka bi su. Su kuma masu dawakan na jama'a masu yin jihadi suka bi dakarun Agumbulu. Aka dinga kisan mutan Agumbulu wanda Sarkin Kano ya turo, har shi Agumbulun aka same shi a guje aka harbe shi da kibiya, ya faɗi ya mutu. Bayan da mayaƙan Fulani Sulluɓawa suka dawo daga kai kora da kashe Agumbulu, sai suka dawo wajen 'yan uwansu jama'a saura masu yin jihadi, suka rungume juna suna kuka suna cewa har abada ba za mu sake raba kanmu ba. Haka kuwa aka yi. Tun daga wannan rana jama'ar Shehu masu yin jihadi a Kano ba su sake raba kansu ba.
Sai dai zumunci da 'yan uwantaka har yau. Malam Abdurrahman Goshi na ƙabilar Fulani Yolawa ya kama hannun Malam Jamo na ƙabilar Fulani Sulluɓawa, ya ce da shi, Allah ya albarkace mu da jinkirin, Allah ya albarkace mu da jinkirinku. Malam Jamo ya ce, ai wannan abu daga Allah yake. Ashe abin da ya faru shine lokacin da aka sami saɓanin ra'ayin nan, har Malam Goshi ya yo arewa ya bar Sulluɓawa a Hauwaɗe. To ba a daɗe ba suna Sulluɓawa, su ma Sulluɓawa suka yi shawara suka ce ya kamata mu bi 'yan uwan nan namu, don kuwa ba su san abin da zai same su ba. Bayan wannan yaƙi sai jama'a masu yin jihadi suka tashi daga garin Tattarawa suka koma bakin ƙoramar nan ta Tomar akan hanyar zuwa Ɗanbatta don su tokare duk wani taimako da zai zo wa Sarkin Kano Alwali daga arewa. Wato dai ko da Sarkin Daura ko Sarkin Katsina za su taimaki Sarkin Kano Alwali. To su jama'a masu yin jihadi sun tare wannan mashiga wadda take a hanyar Tomar, wato ƙoramar Tomar da ke tafiya zuwa Ɗanbatta.